Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum ‘yan uwana, barka da zuwa tashar mu mai suna Muradinku TV. A yau ne nake zumuɗin sanar da ku cewa za mu fara wallafa littafin Hausa Novel a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kuma za mu dinga kawo muku shi sau uku a sati, insha Allahu, ranar Asabar, Litinin da kuma Laraba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, labarin dakon so wanda Kausar 'yan Hassan ta rubuta, ni Afan Yarima zan karanta, mi sauraro lafiya. Driving ɗinta ake a mota, inda ita kuwa ta kasance cikin nishaɗi da walwala. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane tana cikin farin ciki. Yarinya ce 'yar kimanin shekaru 16-17 da haihuwa. Kyakkyawa ce ajin farko, mai kyawun hali da kuma kyawun halitta. Hujaima Hashim kenan, 'yar asalin jihar Bauchi ce, sunan mahaifinta Alhaji Hashim, babban ɗan kasuwa ne a cikin garin Bauchi. Matasan biyu a duniya, Hajiya Zaliha da Hajiya Jamila. Hajiya Zaliha ita ce mahaifiyar Hujaima, kuma ita ce uwar gida. Mahaifinta jinin sarauta ne a garin Dutse, shi ne Emiya na garin Jigawa. Hujaima tana SS3 ne a Nigerian Turkish da ke Abuja. Ɓangaren ilimin addinin Islama kuwa ta sauke Alkur'ani sannan kuma ta yi karatun littattafai da dama. Hajiya Jamila ba ta taɓa haihuwa ba a gidan Alhaji Hashim, hakan ya sa ƙiyayya mai tsanani ta shiga tsakaninta da Hajiya Zaliha da 'yarta Hujaima. Alhaji Hashim yana matuƙar son 'yarsa Hujaima a duniya, komai nashi na rayuwa a hannunta yake, kama daga abincin da zai ci ita ke kawo mishi da dai sauransu. Hajiya Jamila 'yar wani mai kuɗi ce da ke garin Yola, kasancewarta Bafulatana tana da kyau sosai. Babanta mai faɗa a ji ne a garin Yola, wannan kenan. Alhamdulillah ta furta lokacin da suka iso katafaren gidansu mai kama da gari guda. Masu gadi suka buɗe musu ƙofar gida, inda direba ya shiga da motar ciki. Yana fakin Alhaji Hashim na fitowa daga falonsa shi da Sadiq. Fara'a kawai yake yi, Hujaima na buɗe mota ta fito ta langaɓe kai tare da murmushi a fuskarta. Alhaji Hashim ya ce, "My daughter, you are welcome back to the family." "Thank you, Dad," ta faɗa ta ruga da gudu ta rungume shi. "Ya makaranta?" Ta ce, "Haba Daddy, instead of ko ka zo ka ɗauke ni, shine ka aika direba, kuma ko ya taikon ma bai zo ba." Ta faɗa cikin muryar kuka. Alhaji Hashim ya ce, "Haba Hujaima, ba ga shi yanzu kin gan mu ba?" Kai ta ɗaga masa alamar eh. Sadiq da ke gefe yana kallon su ya ce, "Hujaima, welcome back." Kallon shi ce ta ce, "Thank you." Cikin gida suka shiga. Wane ne Sadiq? Sadiq Sabir wanda ake yi wa laƙani da Taikon, ɗan yayan Alhaji Hashim ne, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Tun yana yaro yake hannun shi, kasancewar Allah ya yi wa mahaifin Sadiq rasuwa tun yana ɗan shekara 4 a duniya. Kuma shi ɗaya ya mallaka. Taikon mutum ne mai kyawu na fitar hankali, yana da daɗin murya mai daɗin sauraro, yana da kyawu na halitta da kuma kyawun jiki. Ɗan gayu ne na ƙarshe, yana da ilimi sosai, both Western and Islamic education. Taikon mutum ne mai sanyin hali ba shi da faɗa, kasancewar ma ba a Najeriya ya karatu ba, a ƙasar Ghana ya karatu a ɓangaren likitanci na mata. Shekarunsa ba za su wuce 30 ba, amma akwai shi da kaifin hankali da basira. Suna isa cikin babban falon gidan suka samu guri suka zauna, inda maman Hujaima ta haɗo musu kayan ciye-ciye da lashe-lashe da dai sauran abubuwa. Alhaji Hashim ya ce, "Baby, ba za ki ci abinci ba ne?" Ta yatsune fuska sannan ta ce, "Daddy, sai na yi wanka tukunna. Kuma na gaji wallahi." Alhaji Hashim ya ce, "To baby, je ki ki yi wanka, amma kada ki jima." Kai ta ɗaga masa ta tashi ta wuce zuwa ɗakinta wanda ya kasance upstairs ne. Tana shiga ta fara cire kayanta, ta ɗaura tawul, ta shiga toilet ta yi wanka, ta fito ta zauna kan kujera da ke gaban dressing mirror ta ce, "Oni Hujaima, har yanzu ya Taikon na nan da halin nan nashi na rashin yawan magana?" Kai ta girgiza sannan ta ce, "I am back, so I will make sure insha Allah na sa ka zama parrot just like me."
Tana kammala faɗar haka ta ji ciwon mara ya taso mata. Ta ƙwalla wani ihu. Daga Alhaji Hashim har Tekom da mom ɗin Hujaima suka rankaya zuwa ɗakinta. Suna isa suka same ta tana ta murƙususu da mara har ta faɗo ƙasa. Da hanzari mamanta ta isa gare ta, ta fara kiran sunanta, "Hujaima." Ɗago idanu ta ce, "Mom," sai kuma ta ƙara ƙwalla ihu. Hankalinsu gaba ɗaya ya tashi. Tekon ya ce, "Mom, bara in duba ta." Ta ce, "To." Ta janye ya zo ya zauna kusa da ita. Yana taɓa jikinta ya ji ya fara zafi. Ya ce, "Mom, a sa ta akan gado." Ɗaukar ta mom ta yi tare da taimakon Alhaji Hashim suka ajiye ta akan gado. Tekon ya ɗauko kayan aikin shi ya fara duba ta. Yana kammalawa ya ce, "Dad, bari na je na dawo." Yana fita ba a jima bai dawo da allurai. Nan ya mata allura, take wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Dad ya ce, "Tekon, wai me ke damunta ne?" Tekon ya nisa ya ce, "Dad, ba wani matsala ba ne, Dad." Ya ce, "To, Allah ya kawo sauƙi." Hanya suka kama suka fita, inda suka koma falo. Suna isa suka samu guri suka zauna. Mom ta ce, "Tekon, faɗa min me ke damun Hujaima ne?" Ajiyar zuciya ya tukunne ya ce, "Gaskiya Mom, Hujaima ciwon mara ne ke damunta kuma ya yi tsanani. And the only solution we have now kawai shine a yi mata aure." Hakan ya yi daidai da shigowar Hajiya Jamila falon. Wani murmushin mugunta ta yi, tukunna ta samu guri ta zauna tana kallon Alhaji. Ta ce, "Abban Hujaima, ai kuwa faɗuwa ta zo daidai da zama, tunda nan da 2 weeks za ta fara exam ɗinta, ai kam ya kamata a yi mata auren nan a huta. Ba komai ba ne saboda lafiyarta." Dad ya ce, "Haka ne Hajiya, amma kuma ai ba ta kula samari." Anta Amarya ta ce, "Ai Alhaji, akwai brother ɗina wanda ya zo karatu, wanda ya zo kwanaki a USA ya karatunsa, dama wancan zuwan da ya yi kuna umara kai da Hajiya, ya ga hoton Hujaima ya ce min yana son ta." Sai kallon kallo tsakanin mom, dad da kuma Anti Amarya. Shin wane ne wannan saurayin? Kair Yola, ƙanin Anti Amarya ne, sunan shi Kair. Cikakken mashayi ne kuma ɗan giya, yana da kyau amma idan aka haɗa kyawun shi da na Hujaima ko Taikon sai ya koma ba shi da shi. Fari ne kyakkyawa amma shaye-shaye ya sa ya koma sai a hankali. Wannan kenan. Dad ya ce, "To Hajiya, ni dai ba zan yi wa Hujaima auren dole ba. Idan ta gan shi ta ce ya yi mata kuma ta amince da shi, to alhamdulillahi zan ba shi ita." Murmushi Anti Amarya ta yi, ta ce, "Haka nake so, yanzu zan ƙara wani shiri na ganin sai na ga bayan Hujaima da uwarta a cikin gidan nan." Duk wannan maganar da take yi a cikin zuciyarta ne. Tirƙa shi, to yaya kenan? Karfe 12 daidai Hujaima ta farka daga bacci, tana tashi mom da dad na tsaye a kanta. Mom ta ce, "Sannu." Hujaima ta amsa da yauwa. Mom Dad ya ce, "Baby, kin tashi?" Kai ta ɗaga masa alamar e. Ɗakin ta ƙarewa kallo gaba ɗaya ta ce, "Dad, ya Taikon fa?" Murmushi Dad yayi ya ce, "Baby, kin san ke ma yana ɗakin shi, yau baya zuwa aiki." Shiru Hujaima tai tukunna ta ce, "Dad, please ka ce ya zo duba ni." Dad ya ce, "To baby." Tashi yayi inda maman Hujaima ta rufa masa baya. Suna isa ɗakin Taikon, Dad ya sanar da shi saƙon Hujaima. Babu gardama babu musu, ya Taikon ya kama hanya sai ɗakin Hujaima. Yana isa ya tarar da ita zaune kan gado. Sallama ya ta amsa mishi, ya ce, "Hujaima, sannu ko?" Kallon shi tai ta amsa da yauwa. Ta ce, "Yanzu ya Taikon, ba za ka zo duba ni ba sai na roƙa?" Taikon ya ce, "Ba haka ba ne Hujaima, na ga kina bacci ne. So na bari ne sai mun haɗu a falo, idan kin tashi sai na miki ya jiki." "Tom na ji, yanzu dai ka ga na ji sauƙi." Taikon ya ce, "Eh, ai na ga alama." Hujaima ta matso kusa da Taikon ta ce, "Ya Taikon, let us play a game." "Game kuma?" "Eh, game ya Taikon. Abin da zai faru shine zan faɗa maka wata kalma sai ka yi min bayaninta. Idan ka yi daidai to duk abin da kake so zan maka. Haka ne ma idan kai kai winning." Bata jira amsar da zai bata ba ta ce, "Ok. Yanzu ni zan fara." Hujaima ta ce, "Menene ma'anar kalmar dakon so?" Taikon ya nisa ya ce, "Baby, meye kuma dakon so?" Kai ta langaɓe ta ce, "Your time is running off."
Shiru Taikon yayi tukunna ya ce, "To ai kalmar dako kamar tana nufin ɗaukar kaya. So idan aka haɗa dako da so zai haɗa ma'anar ɗaukan so. Haka ne?" Yarfe hannu tai ta ce, "You are right and you winning. Tom yanzu saura ni, ko me kake so zan faɗa maka." Ta ce, "Duk abin da kake so." Taikon ya nisa ya ce, "To menene fa'idar yawan surutu?" Dariya Baby tai tukunna ta ce, "Ya Taikon, surutu na da fa'ida mai amfani ba mara amfani ba. Idan kana surutu za ka zama active ko a cikin mutane. Ko ya ka ce Taikon?" Ya ce, "Haka ne Baby." Ta ce, "Yeah, yes, I'm winning." Taikon ya ce, "So baby." Baby ta ce, "To yanzu me kake so?" Taikon ya ce, "Ki shiru, ki daina yawan magana." Fuska ta taɓe, ta ce, "Haba yaya dan Allah." Bai jira ta ƙara magana ba ya kama hanyar waje. Da hanzari ta kira sunan shi. Tsayawa yayi ya ce, "Baby menene?" Ta ce, "Saura ni ai, ban faɗa maka abin da nake so ba." Juyowa ya ce, "To me kike so?" Yauwa ta ce, "Yaya Taikon, ni dai abin da nake so gaskiya shine ina so mu fita kawai ka kai ni gidan su Ummi T." Taikon ya ce, "Shi kenan." Ta ce, "A'a ba shi kenan ba. Daga nan kuma ina so mu tafi gurin shan ice cream please." Ta kama faɗa kamar za ta yi kuka. Har da haɗa hannu a guri ɗaya. "Ok za mu tafi, amma ƙarfe nawa ya Taikon? After la'asar sai mu tafi ko? Ko ya ka ce?" Taikon ya ce, "Yanda kike so haka za a yi baby." Yana gama faɗar haka ya fita ɗakin. A cikin zuciyarsa kuma yana mamakin surutu irin na Hujaima, amma kuma duk surutunta a cikin gida ne. A can ɓangaren Hajiya Jamila kuwa tana zuwa ɗakinta ta ɗauko wayarta ta kira Kair. Ringing ɗaya ya ɗauka ya ce, "Hello," a cikin muryar 'yan shaye-shaye. Anta Amarya ta ce, "Kair, kana ina ne?" Ya ce, "Allah dai ya ja da ran anti da nisan kwana." Anta Amarya ta ce, "Kair, ina da magana da kai." "Eh, eh, ina jin ki," ya faɗa cikin muryar shaye-shaye. Anta Amarya ta nisa tukunna ta ce, "Kair, alfarma nake nema, ina so don Allah ka zo ka nemi auren ɗiyar mijina Hujaima da aure, saboda na yi alkawarin cewar kana son ta." Anti ni kuma, anti anya zai bani ma kuwa? Anta Amarya ta ce, "Kair, ka tsaya ka ji mana." Ya ce, "Ina jin ki." Ta ce, "Yauwa zai baka mana, amma ina so ka taso ka zo Bauchi nan da gobe. Amma ka zo da daddare lokacin kowa ya yi bacci, kuma don Allah kada ka yo shaye-shaye ɗin nan." Kar ya ce, "Ke ni fa anti kar ki takura min." Anta Amarya ta ce, "Ba haka ba ne Kair, ina so ka auri Hujaima. Idan ka aure ta, ka musguna mata, ka wulaƙanta ta, ka ci mutuncinta, ka wahalar da ita a rayuwa, wanda nake so hakan ya zamo sanadiyyar ajalinta." Kar ya ce, "An gama, ki saurari zuwa na gobe." Anta Amarya ta ce, "Yauwa ƙanina." Kashe wayar kawai yayi ba tare da ya ce da ita komai ba. Anta Amarya ta ce, "I will make sure I destroy your happiness." Ƙarfe 4 daidai suka kammala sallar la'asar. Hujaima ta shiri tsaf cikin wata doguwar riga yellow da stone ɗinta black, komai dai yellow and black ta saka. Ta yi simple makeup, ta ɗauki wayar ta ƙirar iPhone da earpiece ɗinta. Ta kamo hanya ta fito daga ɗakinta zuwa ɗakin mom ɗinta. Mom take tambayar ta, "Hujaima ina zuwa?" Hujaima ta ce, "Gidan su Ummi T zani." "Direba zai kai ki ne?" Kai ta girgiza mata alamar a'a. Ta ce, "To waye zai kai ki?" Ta ce, "Mom, ya Taikon ne zai kai ni." Ta ce, "A dawo lafiya." Haka ta tafi ta yi wa dad ɗinta sallama, inda ya bata kuɗi ₦20,000 ya ce gashi ko za ta siya wa Ummi T wani abu a hanya. Karɓa ta yi ta yi godiya, ta fito zuwa ɗakin Taikon. Tana isa yana fitowa, inda ya shigar manyan kaya, ya yi kyau sosai. Hujaima ta ce, "Yauwa, faɗuwa ta zo daidai da zama. Mu tafi ko?" Ya ce mata mu tafi, shine amsar da ya bata. Tare suka fito, kai da ganin su kasan sun dace da juna. Motarsa suka nufa wadda ta kasance mai kyau da tsadar gaske, ga ta fara. Buɗe motar yayi Inda Hujaima ta shiga gidan gaba, masu gadi suka buɗe musu ƙofar gidan. Tekon ya ja motar sai gidan su Ummiti. Suna isa ta ce, "Yaya, don Allah ka jira ni, ba jimawa zan yi ba." "To," kawai ya ce da ita. Tana fitowa ya ɗauko wayar shi, ya shiga WhatsApp ɗin shi, ya canza status ɗin shi zuwa dakon so. Ta shiga gidan da sallamarta, mai gadin gidan ya amsa mata, ta ciro 3K ta bashi, ya karɓa ya yi godiya. Tana isa ta tsaya tana kallon Ummiti. Ummiti bata ko lura da ita ba, kasancewar tana karatun wani littafi mai suna Kece Jinina, Ummi Aisha Hujaima. Ta ce, "Surprising haka?" Ya sa Ummiti ɗagowa suka haɗa ido. Ta ce, "Bestie." Ummiti ta taso ta rungume Hujaima ta ce, "Baby, dama kin dawo?" Kai ta ɗaga mata ta ce, "Ya yau na dawo kuma gashi na zo in ganki." Ummiti ta yi murmushi ta ce, "Baby kenan, gashi ba kowa a gidan sai ni ɗaya. Mu je ɗaki." Hujaima ta ce, "No, wucewa zan yi. But insha Allah kafin in koma zan dawo, kin ji Ummiti?" Ta ce, "Baby, kin san ni fa, I trust you." Haka suka yi sallama ta dawo mota. Tekon ya ce, "Sai ina?" Ta ce, "Gurin shan ice cream." Haka kuwa aka yi, suka lula sai Aisha Chaos Oasis. Nan suka sha ice cream ɗinsu suka kammala suka juyo zuwa gida. Suna isa gida Hujaima ta ce, "Ya Tekon, na gode, amma don Allah ibin ons ka dinga murmushi akai-akai mana. Murmushi yana da kyau, sannan kuma mutum mai murmushi yana ƙara kwarjini, musamman a ce yana da kyau, kaji?" Tana gama faɗar haka ta buɗe motar ta fita. Taikon ya ma kasa fitowa daga mota, ya yi zaune sai tunano irin ƙiriniyar da Hujaima ta yi gurin shan askirim yake da kuma maganganun da ta faɗa masa yanzu. Taikon ya ce, "Ba komai, insha Allah zan duba ko don farin cikin ƙanwata." Yana kammala faɗar haka ya fito daga mota ya wuce ɗakin shi. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na dare, Kair ya iso daga Yola zuwa Bauchi. Sai warin giya yake yi. Anta Amarya ya kira ya ce, "Ke, ga ni fa ƙofar gidanki." Hamdala ta yi wa Allah ta ce, "Hakan ya yi daidai, ga ni nan zuwa." Cikin sanda ta tashi ta je ta tashi mai gadi, ya buɗe mata ƙofa, ta shigo da Kair zuwa side ɗinta, kasancewar Alhaji baya ɗakinta. Suna shiga ta ce, "Zauna zauna Kair." Ya zauna ta ce, "Ba na buƙatar maimaita maka abin da na sanar da kai a waya yanzu. Abin da nake so shine don Allah wannan shaye-shayen ka daina yin shi, ka bari sai bayan kun yi aure kai da Hujaima ka ci gaba. Ina so ka zama mutum mai kamala ta yadda ba za su gane komai ba." Anta Amarya ta tashi tsaye ta ce, "Saboda ina so in ga bayan Zaliha da 'yarta Hujaima da duk wani jin daɗi na rayuwar duniya da ta mallaka. Wannan alƙawari ne na yi wa kaina." Ta juya ta kalli Kair ta ce, "Kair, zan so ka zama mai bin umarnina." Kair ya ce, "Ke anti, ni fa bacci nake ji." Murmushi ta ce, "Ga ɗaki can a ƙarshe, ka je ka kwanta." Ya wuce zuwa ɗakin ko takalmi bai cire ba ya kwanta a kan gado. Anta Amarya ta ce, "Wo ni duniya, kina min daɗi, in yi abin da nake so in yi istighfari." Washe gari da misalin ƙarfe 8 Tekon ya shirya zuwa ofis ɗin shi, yana fitowa ya ci karo da Hujaima. Kallon shi ta yi masa murmushi ta ce, "Ya Tekon, ina kwana?" Lafiya ƙalau ya ba ta amsa, ya wuce abin shi. Ta yi tsaki ta ce, "Wannan mutumin sai a hankali dai." Wannan lokacin Anta Amarya ta shigo side ɗin su Hujaima. Hujaima ta gaishe ta, Anta Amarya ta amsa. Hujaima ta ce, "Anti, wai yaushe za ki je Yola ne?" Anta Amarya ta ce, "Sai nan da wata ɗaya Hujaima." Hujaima ta ce, "Allah ya kai mu." Anta Amarya side ɗinta ta koma ta da Kair, sai bacci yake yi abin shi. Ruwa ta ɗiba ta watsa mishi, take ya farka. Murmushi Anta Amarya ta yi masa, shi ma ya mayar mata kasancewar ya dawo hayyacin shi. Duk magagin shaye-shayen ya bar jikin shi. Anta Amarya ta ce, "Kair, ya kamata a fara mission ɗin nan kafin Hujaima ta koma makaranta." Kallon ta ya ce, "An gama anti." Anta Amarya ta ce, "Kair, you have to promise me Ba za ka ƙara shan wani ƙwaya ba har sai ka auri Hujaima. Kallon Anty Amarya yayi ya ce, na miki alƙawari zan daina. Ya kamata a hanzarta a yi auren nan, duk abin da kike so sai a yi haka. Good, ta ce, yanzu ka san me za mu fara yi? Kai ya girgiza mata alamar a'a. Anty Amarya ta ce, ina so ka shirya tsaf zuwa 12 na rana ka biyo ta ɓangare na. Ni kuma zan je side ɗin maman Hujaima, sai ka ce ka zo bana nan. Ka gane Hausata? Ni kuma na san duk yanda zan yi. Ka ji kai? Ya amsa da to. A can ɓangaren Hujaima kuwa, tana komawa ɗakinta ta kira bestinta Ummi T. Ringing biyu wayar ta ta ɗauka tare da sallama. Hujaima ta amsa ta ce, bestina. Assalamu alaikum masu sauraro, ma haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yarima.